إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Asabar 19 ga watan Rabiul Awwal ba'da hijratin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau wayansu da yawa suke nuna ƙaunarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar azagaya, ta hanyar sa tsummo kara, ga abubuwa nan dai daban-daban. Amma dai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas yana cikin ta'atuhu fi ma amara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Sannan kuma yana cikin nashru sunnatihi da kuma azabbu anha. To wannan yana daga cikin alamun da ka tattara su: kasratu salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, yawaita ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati, adamu taqaddumi ala awamirihi wa nawahihi, kar ka sha gaban Allah, kar ka sha gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To an tattaro wannan su ne a samu almahabbatu sadiqa linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Amma ta hanyar kawai mu yi zagaye, eh, shikenan rubuta ka cikin masoyin manzan Allah a bulus haka, kaman ba haka ba ne soyayyen take. To Allah mai girma da kuka ya sanya mu cikin masoyin gaskiya na manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Allah ya nisantar da mu barin san zuciya. A karatu cikin 70 hadithan min as-sahihain na fadilatu Sheikh Salih ibn Abdullah al-Assaf rahimahullahu ta'ala. Muna nan daga nan masallacin Mus'ab ibn Umair da ke filin Sukuwa, Jos North, Plateau State. A wancan sati mun yi waƙafi akan ithnatani fin nasi huma bihim kufrun, at-ta'anu fin nasabi wan niyahatu 'ala al-mayyit. To za mu tashi kan hadisi na 17. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. رواه البخاري ومسلم، يعني متفق عليه. Yanzu salon ya dan canja ki daga rawahul Bukhari, rawahul Bukhari, rawahu Muslim, Muslim, to an dawo muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi. Yanzu ta kama na muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi. Wannan kana son da muttafaqun alaihi, sai ka ziyarci kaman littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, wanda malamin mu yake karantawa ranar Lahadi ke. To zaka samu muttafaq alaihi da yawa gurin. To nan laysa shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadabi. Laysa ash-shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadabi. Laysa ash-shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadabi. Laysa ash-shadidu bis-sur'a, إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. To kamar yadda malai ya gaya mana, hadisin muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka yi riwayan hadisin. Hadisin yana da alaka da hadisi na biyu, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam awsini, qala me? La taghdab. Faraddada miraran, qala la taghdab. Rawahu al-Bukhari. Hadisin yana da alaka da fushi sosai, kuma ka duba a cikin hadisin cap, a cikin hadisin akwai me? Al-ghadab. To fassaran hadisin, Abu Hurairah shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shadidu, yani laysa al-qawiyyu, ba mai ƙarfi bane, bisura'a, mai yawan kayar da mutane. Mana ba mai ƙarfi bane wanda aka sa ka da shi a filin dambe zai bangaje ka. Ka duba irin tsofaffin wanda suka iya dambe a da da akwai Muhammad Ali. In an sa ka da shi, ya Mala Ayuba, duka ɗaya ne kawai ya buge ka. Za ka zo Mike Tyson, yaya yanzu a sa ka da shi a ring? To ba shi ne yanzu annabi ce ba shi ne mai ƙarfi ba. Shi yanzu kawai in ya ga ka taɓa liɓis, akwai dukan da zai maka kawai sai ƙasa. To ko masu tiren din ma aka ƙare. To laisa shadidu bisura, Ba wai mai ƙarfi ba ne shine mai yawan kayarwa. In ka duba gurin masu wrestling akwai masu ƙarfin bala'i. In an sa ka shi da hannu ɗaya ma kawai zai haka da kai. Kawai sai wurga ka can. Yanzu a duniya shine mai ƙarfi, amma a shari'ance ba shine mai ƙarfi ba. Shine as-sura, mai yawan kayar da mutane. To waye mai ƙarfi? Innama shadidu, yani innamal qawiyyu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, wanda yake iya mallakan zuciyar shi lokacin fushi. To wannan shine mai ƙarfi. Okay, muttafaqun alai. Innama shadidu, yani alqawi alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, wanda yake iya mallakan, yake iya controlling din zuciyar shi, yake iya controlling ran shi inda al-ghadabi, idan yayi fushi. To kaga hadisin kenan me yake karantar da mu? Al'amarin farko yana nuna mana mutum ya dinga mallakan zuciyar shi lokacin da ya fushi. Idan mutum ya yi fushi, to ya yi ƙoƙarin controlling ɗin temper shi. To lokacin shi ne ka kasance mai ƙarfi ke. To idan ka mallaki zuciyarka lokacin fushi ba ka yi fushin ba, to wannan akwai sunan shi a cikin ɗabi'u na khuluqul mu'min. Aha, waye zai kawo mana sunan shi kenan? Kamewa barin fushi shine mai kenan? Shine alhilmu, kamewa barin fushi. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka ya siffata bayin shi ibadur Rahman, yace wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna. Kaga tabbas sun musu jahilci, qalu salama. Kaga sun mallaki me? Sun mallaki zuciyarsu. To wannan su ne masu ƙarfi kenan. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Da wannan muna tare da wannan littafin da ya wuce mu mai take Fiqhul Ghadabi. Fiqhul Ghadabi yana da mahimmanci sosai domin fushin, musamman ga ɗan Najeriya, an angry man. Okay, waye an angry man kenan ko a hungry man? Okay, a hungry man is an angry man. Okay, mutum yunwa ta dame shi, to za ka samu al'amarin ko aljihun kuɗin ya fatattake. Kamar yanzu ɗin da za ka samu haka muke fama. Ka ɗan karɓi kuɗi wai albashi, kwana 2 kuɗi ya ƙare kakaf. To kaga dole mutum ka mai sallama ma yana jin haushinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fiqhul ghadab yana da muhimmanci, in san ne fushi yaya. To sannan kuma sai mu zo shi kanshi ɗabi'a ta alhilmu, alhilmu, kamewa barin fushin.
Yanzu wannan wata mata ce fa kai, Ummu Abdurrahman Mulaiha, ita ta zauna ta yi littafin Alhilmu, Alhilmu. Sannan kuma ta yi Arrahma, ta yi kuma Attawadu. A kai, an bar maza gaba ke a baya ke. To alhilmu, yanzu mu duba sunayen. Akwai alhilmu, shine kaffun anil ghadabi, mutum ya kame barin yin fushi. To duka suna ƙarƙashin haƙuri ne. In ka kame barin yin fushi, habsun nafsi anil ghadab, sai a ce kana da alhilmu. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma al-Ashaj Abdul Qais, ce inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah. Kai al-Ashaj, kana da wasu ɗabi'u guda biyu da Allah yake so. Sai ce alhilmu wal anatu. A alhilmu, in an fusatar da kai baka fusata. Wal anatu, sannan kana abu a hankali, sannu a hankali, ba gaggawa. To yanzu mu ɗauki wasu abubuwa guda 10. In an ce in ka kame barin kaza shine kaza, in ka kame barin kaza shine kaza. Yanzu in ka kame barin fushi, a kular da kai ka ƙi ka kula, shine mai sunan shi kenan alhilmu. Kamar mutum ya sa tsummo kara a jikin gidan shi, yana so ka kula, ce inna lillahi wa inna, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, allahu akbar. A maimakon ya kular da kai kuma sai ya sa ka kai tasbihi ko kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. A fusata ka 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 fusata, shine alhilm. Za mu zo mu ɗauki misalai da yawa daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da yake cewa laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Daga gurin Ummu Abdurrahman za ta ba mu misalai da yawa. Sunan littafin kawai kenan alhilmu. Hilmuhu sallallahu alaihi wasallam an fulan, hilmuhu an fulan, an fulan, an fulan. To na biyu akwai habsun nafsi anil ajala. Habsun nafsi anil ajalati, ka kama ranka barin gaggawa. To shine a larabci sai a ce mai me kenan? Al'anatu. Al'anatu, bin abu a hankali. To na uku, habsun nafsi anil bukuli wa hubbil mal, ka kame ranka barin ruwa da san dukiya. To sai a ce mai me kenan? Alkaramu, karamci. Habsun nafsi anil bukhuli wa hubbil mali shine mai alkaramu. Na huɗu, habsun nafsi anil zulmi, ka kame barin zalunci, shine mai kenan? Habsun nafsi anil zulmi shine mai kenan? Shine al'adlu. Al'adlu. Na biyar, habsun nafsi anil kadhibi, kamewa barin ƙarya. Ok, shine mai kenan? As-sidqu. Sai na shida, habsun nafsi anil shahwati, ka kame barin sha'awa. To shine me za a ce mai da larabci kenan a cikin khuluqul mu'min? A'a, sai dai a ce mai al'iffatu. Al'iffatu. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. To habsun nafsi na bakwai, anil jubuni, kamewa barin tsoro, shine mai kenan? Ash-shaja'atu. Sannan habsun lisan an idhatil kalam wa nashrihi, ka kame harshen ka barin yada maganganun da ba su da tabbas, shine mai kitmanu sirri, kitman ken. Na tara, habsun nafsi an fudulil aishi. Habsun nafsi an fudulil aishi, ka kame barin duniya can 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 can, kana dan kafa kafa da ita. To shine az-zuhudu ke. Ba wai ba ruwanka da duniyan ba, an fudulil aish. Ga ruwa, ga tea, ga Bournvita, ga Ovaltine, ga madara, sai a barin dan sha dai Lipton kawai. Ok, malam mai zuhudu ke. To sai habsun nafsi ala qadrin yasir. Qadrin yasir, abu kankani ya ishe ka, ba wai sai lalle da yawa ba. Wannan shine sai a ce mata me?
Alqana'atu, qana'a. Hai, in Allah ya baka wannan abubuwan, Allah ya baka babba babba babban arziki. Allah ya baka alhilmu, Allah ya baka al'anatu. Kaga daga nan ma annabi ce inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah. To Allah ya baka alkaram, ya baka adalci, ya baka gaskiya, ya baka iffa, ya baka shaja'a, ya baka kitmanu sirri, ya baka zuhudu, ya baka qana'a, an gama. To yanzu ɓangaren farko kenan hadisin. Laisa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Wannan ana ce mai alhilmu. Sannan tare da shi kuma kaffun an kaza shine kaza, kaffun an kaza shine kaza. Mun samu abu 10 ke. To sai ɓangare na biyu a cikin fassarar hadisin. Ya isnadin hadisin yake? Laisa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Yanzu takanas Imamu Malik rahimahullah ya yi riwayan hadithin a cikin Muwatta. Hadithin yana cikin Muwatta, Kitabul Jami', ana can ƙarshe ƙarshe ke, ma ja'a fil ghadabi, babin da ya zo yana magana akan fushi. To don nan isnadin hadithin yanzu duk wanda suka rawaito sun rawaito shi ne ta hanyar Imam Malik. Za mu je yanzu Bukhari, shi ya yi riwayan hadithin ta hanyar ɗalibin Imam Malik. Imamu Muslim shi ma ta hanyar ɗalibin Imam Malik. To ɗalibin shi ne linkin ɗinsu zuwa gurin Imam Malik. Imam Malik shi ya rawaito daga malamin shi Ibnu Shihab, Ibnu Shihab daga Sa'id ibn al-Musayyab. Sa'id sirikin Abu Huraira kawai sai ƙarasa gurin Abu Huraira. Abu Huraira kuma kawai sai ƙarasar da mu fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Oke, kaga isnadin yana da saukin haddacewa ke. Imamu Malik daga malamin shi Ibnu Shihab. Ibnu Shihab Muhammad bin Muslim Ibnu Shihab az-Zuhri, shi kuma sai ya ce daga gurin wa? Sa'id ibn al-Musayyab. Sa'id kuma daga gurin Abu Huraira, Abu Huraira ya karbo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine isnadin a gurin Imamu Malik. To in muka samu hadisin a gurin Imamu Bukhari, shi yayi riwaya ta hanyar Abdullah ibn Yusuf Tinnisi, ɗaya daga cikin ɗaliban Malik. To shine sai ya ƙarasa da Imamu Bukhari, ya ja hannun Imamu Bukhari, to mu ƙarasa gurin malamin mu mana Malik, da Malik daga gurin Ibn Shihab, daga Sa'id ibn Musayyab, daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Imam Muslim da zai yi riwayan, shi ma sai lallaba ya je gurin ɗalibin Imam Malik, shine Yahya ibn Yahya An-Naisaburi. Kaga masu riwayan Muwatta akwai Yahya ibn Yahya, to wannan An-Naisaburi, sai kuma akwai Yahya ibn Yahya Al-Andalusi. Maybe kana da Muwattan da take haddathani Yahya, to eh wannan na Andalusi ke. Amma wannan Imam Muslim wanda yake riwaya da gurin shi dan garin su ne, Yahya ibn Yahya An-Naisaburi. To shine yake da hurumin ya riwaya da gurin Imam Malik. Amma Imam Muslim ba shi da hurumin ya yi riwaya da gurin Imam Malik. Yanzu yana ce an Malik, sai a ce sanadun munqati, ba shi da inganci. Kuma shi ma Imam Bukhari bai isa yi riwaya daga gurin Imam Malik ba. Yana riwaya sai a ce isnadun munqati, ba shi da inganci. Yanzu dole sai sun bi ta hanyar ɗaliban Imam Malik. To ɗaliban shi fa, ɗaliban Imam Malik su ne manya a gurin su Imam Bukhari. Ce okay. To sannan shi ma Imamu Ahmad ya yi riwaya ta hanyar Abdurrahman ibn Mahdi daga Malik daga Ibn Shihab. Sannan ya sake riwayan shi ta hanyar Rauh. To a gurin Imamu Muslim su biyu ne ɗaliban Imam Malik, kuma su ne su biyun malaman Imamu Muslim, Yahya ibnu Yahya da Abdul A'la ibnu Hammad. To su biyun suka ce qara'atu ala Malikin, kowa ya ce qara'atu ala Malikin. Ina ma'anan qara'atu ala Malikin? Yau su suka karanta, Imamu Malik yana ji. Qara'atu ala Malikin an Ibn Shihab an Sa'id Musayyib an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa shadidu bisur'a. Yanzu suke karanta, Imam Malik yana sauraron su. Irin wannan shine alqira'atu ala shaykhi, alqira'atu ala shaykh. Amma da Imam Malik din ne ba su hadithin, sai a ce as-sama'u min lafzi shaykh.
To, Imam Malik ya rawaito shi a cikin Kitabul Jami, babu ma ja'a fil ghadabi. Sannan Imam Bukhari shi kuma a cikin Kitabul Adab, Kitabul Adab sai ce babul hadari min al ghadabi, babul hadari min al ghadabi. Shi kuma a cikin Sahih Muslim da aka samu babin babu fadlu man yamliku nafsahu inda al ghadabi, man yamliku nafsahu inda al ghadabi. Shi ya kawo shi a can Kitabul Birri Wasila. To lafazin a gurin Imamu Ahmad ya dan sha bamban kaɗan. Laisa shadidu bisur'a, sai ce walakin shadida alladhi, lakin sai kawo shi da lakin. Amma kaga wannan sun kawo shi da ma inna mashadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. To ɓangaren magana na uku a hadithin, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. To a cikin Qur'ani akwai wasu ayoyi da suke umartar mu da kamewa barin me? Barin fushi. Babbar ita ce wannan ayan cikin Suratul Furqan, faɗin Allah mai girma ɗaukaka, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna. Kaji fa jahiluna. Kaga kuma jahili ka san maganan da zai maka magana ce tasu irin ta su jahilai can can. To qalu, yau kaga kai yanzu baka fusata ba ke, ya kuntumo maka amma ko ce salama, ya haƙuri, ya haƙuri. Aya ta biyu, kaga maimakon ka ce salama kuma sai ka mai UBA, sai ka ƙara mai da N, sai ka ƙara da K. Oho, da K da A ne ban sani ba, ko da K da U ne ban sani ba. Amma dai yawanci wa idza khatabana aljahiluna, yau amsan mu kenan. Baran iya faɗan shi yayi girma, vocabulary yayi girma sosai. Amma da ɗan TikTok ne, ɗan TikTok ba ruwan shi, zai zuba maka shi ne sosai. Amma UBANKA, a kaga wannan mutum ya fita daga cikin ibadur Rahman ke. Kuma sai mun yi da gaske jama'a kafin mu shiga wannan layin fa. Ba za ka san cewa lalle lalle sai ranka ya ɓaci ya gaji vocabulary da suke fita kai kai. Aya ta biyu da suke take mana umarni akan haɗiye fushi. Allah mai girma ɗaukaka cikin Suratu Ali Imran. Hai, wannan ta ma tana siffata al-muttaqun. Wancan kuma tana siffatawa ibadur Rahman. To amma dukkan su zaka ji cewa 'yan aljanna ne. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Okay, uiddat lil muttaqin. Aljannan an tanada ta ga masu tsoron Allah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. To su waye muttaqun din? Sai Allah ya fara siffata su, allazina yunfiquna fis sarra'i, in suna cinyalwa suna ɗauka su bayar. Kaga yunfiquna fi'lul mudari, suna ci gaba da yi. Wad-darra'i, kai ko ba su da shi to sai ya duba nawa ne aljihun, to shi ma sai ya ɗauka daidai gwargwado dai ya bayar. Ce da Allah ya haƙuri, mu ma dai ka san mu ma yan albashi ne. Kuma ɗan albashi musamman wata ya kai rabi, yaya kai tun kafin ma ya kai rabin fa ya yi rugu-rugu, da ƙananan da manyan kusan duk al'amarin ɗaya ne. To shi yana ganin kana ɗan hawa ta mota an ɗan wanke ta masha Allah an ɗan yi polish, sai ɗauka ya akwai su maƙudai ne. To alhali kuma dai bai san ƙarfin zuciya ba ne. To kaga wadda ra'i ke, kana cikin kunci ka ɗauka ka bayar, kana cikin yalwa ɗauka ka bayar. To sai Allah ce wal kadhimin al ghaiza. To kaga wannan wal kadhimin al ghaiza shine dare yake fassara mana wannan hadisin. Innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al ghadab, masu haɗiye fushi ɗaya ke. Wal kadhimin al ghaiza kaga su ne masu taƙawa ke. Kuma wal afina anin nasi, bayan ka haɗe fushi kuma ka mai afuwa. Okay, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani, ihsani wajen haɗiye fushin, ihsani wajen yafiyan. Okay, To yanzu ka zo ka ɗauke mu ka sa mu akan wannan ayan, to da yau mu mun zube. Kaga al-Imam al-Qasimi a cikin Mahasinu Ta'wil ya ce wal kadhimin al-ghaiza ay al-mumsikina alaihi fi nufusihim, masu haɗe fushin a rayukansu, alkafina an imda'ihi ma al-qudrati alai, suna da dama su zartar su rama, ce ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi, amma kuma sai su haɗe fushin. Wal'afina anin nasi, ai wanda suka zalunce su, to amma sai su musu asfuwa. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka aya ta 3 dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhil afwa, khudhil afwa, kai manzon Allah khudh, kaga khudh fi'lu amrin mabniyun ala sukun, amma nan me yasa aka ce khudhil? Okay, khawf min iltiqa'i sakinain. Khudhil afwa anta ya rasulullah wa'mur bil urfi. Al urfu bi ma'ana al ma'ruf, kamar yadda Imam al-Bukhari yake faɗa, al urf al ma'ruf, wa a'rid anil jahilin. Okay, kaga wannan ayoyin relevance sosai ga wannan hadisin. To ya za ka yi ka kasance ka kama fushinka? Shine dole sai ka yi afuwa, khudhil afwa, kuma ka mai umarni da kyakkyawa, sannan kuma ka kau da kai barin jahilcin da ya maka. To sannan har yanzu Allah mai girma ɗaukaka ce wa idza ma ghadibu hum yaghfirun, ya kasance ka yi fushi to yayi ka gafarta. Da kuma faɗin Allah mai girma ɗaukaka cikin suratul Taghabun. A suratul Taghabun ya kawo mana siffofi guda uku ne. Ya ayyuhallazina amanu, okay, sai masu imani kuma. Kaga dai duka harkan in ka samu ihsani to za ka yi samu ka kama fushinka. In ka samu taƙawa, in ka samu me imani, ashe abubuwan jigajigai ne. Ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Yace wa in ta'fu ɗaya, wa tasfahu biyu, wa taghfiru uku, fa inna Allaha ghafurur rahim. Mana abubuwan suna da ɗan wahala ke. Wa in ta'fu, al'afu, kaga Allah ya gaya mana kisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa to wa tasfahu, ku mance an yi maka abu amma ka mance, ga wani can ya ci maka mutunci, kawai ka mance, kar ma ka ce wane ya taɓa ci mun mutunci, wane bai kyautata mun ba, a mance kawai. Shine asafu da Allah ya ce mu yi fa. Amma cikin nan ɗin zaka samu akwai abubuwa da yawa da muka yi story ɗin shi, kuma virus baya kama shi. Ce 19 kaza kamun kaza, a'a 19 kaza kamun kaza. Wa in ta'fu wa tasfahu, as-safu shine to forget, wa taghfiru to forgive. Okay, akwai bambanci ko? To forget, ka mance kenan, wa taghfiru to forgive, ka gafarta, ka yafe. Ce okay, na yafe maka kuma na mance, baran sake taso da maganan ba. To fa inna Allaha ghafurur rahim. To a ƙarƙashi Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, mu ji wannan kisan kafin mu dawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaffun anil ghadab, laysa ash-shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi, kaga innama ash-shadidu alladhi indana alladhi yutika one blow, masha Allah. To innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Misali daga Umar radiyallahu anhu. Wannan misalin masha Allah tabarakallah yana nuna maka kimar Umar radiyallahu anhu. Hadithin Abdullahi ibn Abbas ya ce qadima Uyayna ibn Hisn ibn Hudhaifa. Akwai wani mutum da ake ce mai Uyayna ibn Hisn, ya zo fa nazala ala ibn akhihi al-Hurr ibn Qais. Sai ya sauka a gurin ɗan ɗan uwan shi da ake ce mai Al-Hurr ibn Qais. To shi Al-Hurr ibn Qais wa kana minan nafari alladhina yudnihim Umar, shi yana cikin 'yan fadan Umar. Wa kana al-qurra'u ashaba majalisi Umar wa mushawaratihi. To kuma wanda suke majalisan Umar, fadawan shi, Su ne alƙurra tan Ƙur'ani. Ba wanda za ka samu ya sa wata riga ja, koriya, baka, shuɗi, shi kaɗai za ka samu launin rigan shi kusan biyar. Kawai yana ta muzurai. La, Umar bai yarda da irin wannan ba, sai ya zaɓo ƙurra, makarantan Ƙur'ani. To in kai makaranci ne, ko kai dattijo ne, ko kai saurayi ne, khalas, kana na majalisin Umar. To shi wancan bako shine wa Uyayna, sai ya gaya ma ɗan ɗan uwan shi Al-Hurr ibn Qais, tunda shi ɗan fada ne: "Yabna akhi, laka wajhun inda hadha al-amir, laka wajhun inda hadha al-amir." Ai kai ɗan fada ne, saboda haka fasta'zin li alaihi, da Allah nema min izini in shiga gurin Amirul Mu'minin. Qala: "Sa'asta'zinu laka alaihi." Ce insha Allah, ba komai, ba komai. Qala Ibn Abbas: fasta'zana al-Hur li Uyayna, sai zo nemi izini a gurin Amirul Mu'minin Umar. Fa azina lahu Umar, ce bismillah, ya shigo mana, ba komai. Falamma dakhala alaihi, to yanzu ya shigo shi Uyayna kenan, Ibnu Hisn, sai ya ce: "Hi yabna al-Khattab." Ba ma martaba mai martaba sarkin musulmai babu mashi, wai hi yabna al-Khattab, fa wallahi ma tutina al-jazla, wallahi baka ba mu abin da ya cancanta, baka dunkulo ka ba mu dunkulalle. Irin dinaran nan, darahim ɗin nan, ba ma samun abin da ya kamata. Ɗaya ke wannan cin mutunci ne ga Umar. Wala tahkumu bainana bil adl, kuma baka mana adalci. To wannan maganganun ya fusata Umar. Fa ghadiba Umaru, Umar sai ji haushi sosai, hatta hamma bihi, ya tashi yana so ya ladabtar da shi a nan maje. Shi ba da ce wai fadawa ku daka min shi, ku niƙa min shi. A'a, shi da kanshi ne zai tashi ya ladabtar da kai. A Umar yanzu ya yi fushi. Faƙala lahu al-Hur: "Ya amiral mu'minin." An gama, ya amira. Kaga wanda yake shi makaranci ga yanda ya ce, amma wancan Uyaina, hi yabnal Khattabi, yanzu daga kiran sunan ma zai fusata mutum. Ai yanzu wani kwamishina ne kawai ka ce hi ya dan wane, ce ok, kai ni kake ga, ku niƙa min shi, ku sarrafa shi, ku sarfa shi, an gama. To Umar ya tashi yana so ya daka shi, sai ce: "Ya amiral mu'minin, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam: khudhil afwa wa'mur bil urfi." Al urfu shine Imam Bukhari ce yani al ma'ruf kenan. Wa a'rid anil jahilin, wa inna hadha min al jahilin. Ce wallahi wannan da ka gan shi shigo ɗin nan jahili ne, wallahi daƙiƙi ne, jahili. To Ibnu Abbas yana gurin ya ce: "A wallahi ma jawazaha Umaru hina talaha alai." Wallahi Umar bai tsallake wannan ayan ba lokacin da aka karanta mai. Wa kana waqafan inda kitabillah. Wallahi Umar mai yawa yawan tsayawa ne akan ayoyin Qur'ani. To kaga a lokacin ne ake gane, okay, waye mai mutunta Allah oba, waye mai mutunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga ba ce khudhil afwa ya Umar ba, Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da Allah ya gaya wa manzan Allah shi yake gaya mana ke. Ran shi ya ɓaci, ce amma khudhil afwa, okay, abin da aka gaya wa manzan Allah kenan, khalas, na mai afwa. Wa amur bil urfi, to sai kuma ka mai umarni da kyakkyawa. Ce dalla ba haka ake in an zo kaza kaza. Wa a'rid anil jahilin, kuma ka kau da kai, kar ka ce mai komai. Da wannan a nan malai ka mana Shekul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, kamar yadda na nakalto a nan, wani mujalladi na 30, shafi na 368, ya ce: wa kama anna man tawahhama annahu bil afwi yasqutu haqquhu aw yanqusu. Wanda yake iya tunanin wai in yayi afuwa, ai kaga ya fi ni ƙarfi kenan, ai haƙƙi na baran samu ban na yi afuwa. Sai ce ghalitun jahilun dallun. Sai baka karamomi guda uku. Duk wanda yake gani wai in yayi afuwa ya faɗi, sai ce ghalitun jahilun dallun. Ce wannan bai san me yake ba.
So da yawa kuma mun fada cikin wannan abubuwan da karamomin da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗa. Ghalitun, ka kuskure. Jahilun, ka jahilci haƙiƙanin shari'a. Kuma har yanzu dallun, ka ɓaci. Bal bil afwi yakunu ajruhu a'zam. Yanzu kai afuwa, ladanka sai ya fi cika. Wa kadhalika man tawahhama annahu bil afwi yahsulu lahu dhullun. Ce ai ni na yi afuwa, ai na zama kaskantacce kenan. Wa yahsulu lidh-zalimi izzun wa istitalatun alai. Shi kuma wancan azzalimin kai oke ya ɗaukaka kenan. In ka mai afuwa, kai kai ƙasa, shi yayi sama. Ce oke, in kana da irin wannan tunanin, in ina da irin wannan tunanin, fa huwa ghalitun fi dhalik. Yau mutum yayi kuskure akan wannan, kama thabata fi sahih. To sai kawo wannan hadisin. To kaga kenan lalle mu lizimci me? Al'afu. Domin ita afuwa, Allah ya ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Ku yi afuwa, wannan shine mafi kusa kusa da me? Da tsoron Allah. To don nan za mu koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, shugaban halitta, shi da yake gaya mana wannan hadisin: laisa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Mai ƙarfi shine wanda yake kama ran shi, yake controlling ɗin ran shi lokacin da ya fushi. To ga misalan nan barkate. Ita Ummu Abdurrahman tana ta kawo misalai daban-daban daban daga taskar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To daga ci abin da zai fi baka mamaki, Anas ibn Malik radiyallahu anhu ce suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuntu amshi ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi burdun najraniyun ghalidhul hashiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa bargo mai ƙarfi. Fa adrakahu a'rabiyun. Kawai suna tafiya su biyu, sai wani balaraban ƙauye tare shi. Fajazabahu jabdatan shadida. Sai ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi shaƙa sosai. Kaga da bargo an kama giya 1, sai ya sake murɗawa giya 2, giya 3. A'a, hatta nazartu ila safhati atiqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qad atharat fi hashiyatir rida. Sai har sai da ya ga cewa wannan gwadan yayi shata a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min shiddati jabzatihi. Kaga kenan da ƙarfi sosai ya shaƙe manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallam. Kagan kai ne sai ka fara mai gwari yago ba hankali, ko kuma ka nemi yadda zaka nakasa shi, sai kuma ka zo ka ce a to alaikum bihi, da Allah ga wani can ya zo min ta'addanci. Mafi yawanci yanzu ana taba kai ka ce oke, wa kake da shi soja, wa kake da shi police, wa kake da shi DSS, wa kake da shi kaza. Duk wani mai post sai ka samu oke, ku zo ku zo da Allah ga wani zai ci mun mutunci. Da maimakon kuma ka yi haƙuri sai ce ku ci mai mutunci. Aljaza'u min jinsil amal. Qala murli min malillahi alladhi indaka. To kaga yanzu dai a shaƙe ka an fusata ka kenan ko? To amma yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata? La. Faltafata ilaihi fadhahika. Wannan abin dariya ne a gurin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma a gurin ka wallahi abin jijiyan wuyanka idan ka yi jajawur ka birkice. Amma kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam dariya yi. Thumma amara lahu bi ata. Ce oke, wannan fa kaman talauci yake damun shi. Eh, to aje a bashi. Kaga an yi maganin shi kenan. Shine khudhil afwa wa amur bil urfi. Kaga shine Aisha take cewa khuluqu sallallahu alaihi wasallam alquran. Allahu akbar. To kaga ba wai aukin karatun ba, mu dinga sa shi a aikace. Mutum ya maka jahilci, okay, ranar Asabar an karanta mana wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. To barin gwada wannan tunda ya mun jahilci, salama, lalla ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kuma sai ka dan sai maltina, ka fuskanci kamar yunwa yake ji. Eh, da Allah dan sha wannan, da Allah dan yi haƙuri, da Allah ya yi haƙuri, ku samari da Allah ya kuyi haƙuri. Kuma sai dinga ganin mutuncinka over over. Hai, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan misali ne iyakaci. Misali na biyu, Dangane da hilmun Nabi sallallahu alaihi wasallam, balaraban da ya zo masallaci, kamar da Abu Hurairah ke faɗa, ya yi fitsari a masallaci. Fatanawalahu nasu, sahabbai suka tashi suna so su likide shi. Faƙala lahum Nabi sallallahu alaihi wasallam da'uhu. Yanzu dai a cikin masallaci mutum ya zo ya mana fitsari, kaga ya fusata mu gaba ɗaya kenan. To laisa shadidu bisura, ba wai ka ɗauke shi ka nuna wa Allah a sama, ka dankara shi. Wani ma ce bari in sake dankara shi, ka nuna wa Allah a sama ka dan la la, ba shine kana da ƙarfi ba. Ƙarfin shine okay, da'uhu, ku ƙyale shi. Sun yi fushi, amma ce da'uhu, ku ƙyale shi. Sai kuma suka ƙyale shi. Kaga cewa okay, walakin innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ku ƙyale shi, sai kowa ya kame. Har sai dai gama fitsarin shi tsaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku ɗebo ruwa. To ka ganda mu ne aka ji comment daban-daban. Ku je ku ɗebo ruwa. Ce ya Rasulullah, ba mu muka yi fitsarin ba fa. A kai, manzo Allah yana umartan ka kana jayayya da shi. Ku je ku ɗebo ruwa ku zuba. To sai ce innama bu'ithtum muyassarin wa lam tub'athu mu'assirin. Ai ku an turo ku kasance masu sauƙaƙawa ba masu tsanantawa ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan yana nuna maka sabrun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hilmun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misali na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na shugaban halitta yana iya karɓan bashi. To sannan Abu Hurairah yake cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman a biya shi bashin shi. Kuma da ya zo, a maimakon ya tambayi bashin kawai, fa aglaza, sai ya kausasan maganganu. To kai da yanzu a cikin jama'a sai wani ya zo yana misali ka ɗan karɓo ta 100,000 shi ko 200,000, sai kuma ba zai kira ka gefe ba, a cikin jama'a ya tsinka ka. Dalla Abu Ruqayya, 200,000 nan da ka karɓa, dalla kai sai ka dinga karɓan kuɗin mutane kana nokewa, dalla sai karatu, sai aikin karatu, dalla ka bani kuɗi. To kaga wannan dalla dalla magana ce mai kyau? To ya zo maganganun da ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daɗi. Fahamma bihi sahaba, ce kai, manzon Allah kake gaya haka? Sahabbai suka tashi suka cikume shi, za su ladabtar da shi. Faqala lahu, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'uhu, ce ku ƙyale shi. Kaga ko, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, da'uhu, ku ƙyale shi. Kaga yana da dakarun da za su casa shi. Da'uhu fa inna li sahibi al-haqqi maqal. Wallahi wanda yake da haƙƙi yana da dama ya faɗa abin da zai faɗa. Thumma qala atuhu sinnan mithla sinnihi. To okay, to a cikin raƙuman nan ku bashi daidai da wanda na karɓa. In shekara 4, to ku nemo mai ɗan shekara 4 daidai da daidai. Qalu ya Rasulullah, la najidu illa amsala min sinnihi. Wallahi cikin rasul babu daidai da nashi, sai dai wanda ya fi nashi. In da raƙumi misali ɗan shekara 4 ko ‘yar shekara 4, to ku nemo ‘yar shekara 4 ku bashi kayan shi. Shi ya Rasulullah, sai dai ‘yar shekara 6, wanda ya fi nashi. Faƙala a atuhu, ce babu laifi ku ɗauko ɗan shekara 6n ku bashi mana. In kai ne za ka yi haka? Wallahi ba za ka iya. Wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna khairakum ahsanukum qada'a. Mafi alherinku wanda ya fi kyautatawa wajen biya. Wanda ya fi kyautatawa wajen biya. Kaga yanzu an ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya danna ran shi. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. To kaman a wancan hadisin ne da muka ɗauka na ausini, qala me? La taghdab. Kaga akwai alhilmu kenan. A can mun ɗauki misalai, wannan misali na uku kenan. Misali na huɗu, matan da ta ce ilaika anni, dalla tashi ka bani guri, da Allah tashi ka bani guri. To kaga matsayinka yanzu an ce da Allah tashi ka bani guri, ranka sai ya ɓaci. To dama me ta ce? Tashi ka bani guri, ilaika anni. Shike na annabi sai matsa ya tafi. Shi dai ya gaya mata magana mai kyau, khudhil afwa wa amur bil urfi. Kafin ma ran ya ɓaci har yayi umarni da kyakkyawa. To kuma yanzu ta ɓata mai rai, wa arid anil jahilin, khalas, kawai sai ya kau da kai. Manzon Allah kika gaya wannan maganan fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai ta bar kuka ta garzaya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Kuma bata samu wani mai gadi ba. Ce, ya Rasulallah, ka yi haƙuri, ban san kai ba ne ya Rasulallah. Ce, a innama sabru inda sadmatil ula. Ai haƙuri ana yi tun karan farko. Ba wai aikin aukin karatun ba fa, a'a, aikin in mutum ya ɓata maka, to sai kai okay, karatun da muka yi 70 hadith, hadisi na 2, hadisi na 17, duka suna umarni da me? Haƙuri, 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 ko kuma kaffun anil ghadabi, kaffun anil ghadabi. To ga wani misali na Miqdad, hadisi ne mai tsawo. Ali ibn Abi Talib yake ba mu labarin, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki shi Ali da Zubair da Miqdad, ce ku tafi Rawdatu Khakh. Sunan guri ne kaman junction kenan, Rawdatu Khakh, amma ce nan Bauchi Junction. A nan da ka ce Bauchi Junction, ok, an san gurin. To akwai wata mata tana tare da littafi, tana tare da takaddan da aka rubuta, wani secret ne. To kuna zuwa gurin za ku samu matan. Ali ya ce fantalakna nu'adi tu'adi bina khailuna hatta intahaina ila ar-rawda fa idha nahnu bidha'ina. Muna zuwa gurin ko Annabi sallallahu alaihi abin da ya faɗa, sai ga matan. Kawai suka ce akhrijil kitaba, ki fito da littafin da yake tare da ke, wasiƙan da kika ɗauko, bring it out. Faqalat ma ma'i min kitabin, ta ce ita ba wani littafi tare da ita. Faƙulna, suke ce mata la tukhrijanna kitaba. To an yi sacin ɗinta kuma ba gani ba, kuma su manzan Allah ya gaya musu tabbas tabbas wasiƙan yana tare da ita. To kuma manzan Allah as-sadiqul masduq, bayan da aka yi sacin ba a gani ba, ce to in ma yanzu ki fito da wannan wasiƙa ko kuma mu miki tsirara gaba ɗaya, sai an mata tsirara. Sau yanzu manzan Allah ne ce yana tare da ita kuma tana musu taurin kai, to ki fito da shi ko sai an miki tsirara. To da ta ga bala'i ya kai bala'i, sai ta cire, ta kwance kitsan kanta. Eh, ashe abin yana na a ciki. Kaga security kenan, masha Allah. Sa ɗauki darasi babba daga nan. Zaka shiga wani gurin da ya kamata a caje ka, amma sai kaga an ɗan sa maka scanner a aljihu. Wannan shine security. Ina muna makaranta ka samu ɗalibai ce okay, to insha Allahu za a kawo paper reader, ba card reader ba ko? Eh, paper reader da za a sa kawai sai a ji bim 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 bim. Wani lokaci za ka samu ɗalibi a nan yake sa takarda cikin riga. To kaga yanzu ka zo ka taɓa nan, ka taɓa banza, ka taɓa nan, ka taɓa banza, ka taɓa nan, ka taɓa wofi. Eh, yana nan a cikin wandon shi, a cikin wando wallahi. To amma ka taɓa cikin shi, ok, a wannan takardan fa. Wani lokaci kuma a jikin ta zuge ce, sai ka warware wandonka. Ka tambayi ɗalibai, yana musu wannan warware wandonka, sai na zazzage. Wani lokaci ka ga waya ta faɗo ɓit, ce a'a, kuma an ce kar wani ya zo da waya, sai ya ƙoƙarin ya soka ta, ba zai sa aljihu ba, wajen ta zuge zai sa can wando, sai ya ɗora, sai ya ɗaure. To yanzu ana warware wandon, ce warware wandonka da kanka. In an kama aka yi haka, sai waya ta faɗo ko sai takarda ta faɗo. Ok, kaga ko? To yanzu a zo a ɗan sa ma scanner a nan, wannan mai aikin menene? La, ko a nan akwai guraren da ake iya ɓoye abubuwa. Su asalin intelligence sun gane ina ne ake ɓoye abubuwa. In ka je gurin asalin intelligence, to za ka ga yadda zai aiki da kai. Eh, har bayan gida sai a ce je kai bayan gida, sai an baka wani magani, sai ka yi kashi. To asalin mugayen kuma suna haɗewa ne. Ka zo ka ta duba scanner bara ka samu ko ashe ya haɗiye. Sai ya haɗiye, an duba, sai ya tsallake da shi kamar ƙwayuka, sai ya sa wani abu, sai shi kenan, sai je fitar da shi a bayan gida, ce na tsallake. To su asalin intelligence sun san da suke tafiyar da. To ga wasu intelligent ɗin su ma nan, masha Allah. Amma su ba wayan ba su training bane wai na la ce okay, manzon Allah ya gaya mana kina tare da wannan takardan, to lalle lalle ki fito ko sai mun miki tsarara. Sai ta fito da shi daga tsakiyan kanta. Sai aka ɗauko wasiƙa jinjin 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 jinjin, sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka buɗe wasiƙa, sai gashi Hatib ibnu Abi Balta'a Yana rubuta makafiran Qurayshawa sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan zai babbakanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas a ce sahabi sahabi shine kuma da irin wannan aika aika. To annabi sai ce, ya Hatib, ma hamalaka ala hadha? Me kai ka kai irin wannan aika aika? Ce, ya Rasulullah, kada amin gaggawa. Wallahi ni na kasance tare da Quraysha kud da kud, kuma dukkan sahabbanka kowa yana da ubangida cikin kafaran Qurayshawa, ni kuma ba ni da kowa ya Rasulullah. Kawai na yi ne dai kawai don in dan samu gurin da zan laɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaka, yayi gaskiya, kada ku gaya mai komai sai alkhairi. To Umar yana ina ne? Allahu alam. Sai ce, ya Rasulullah, da'ni adribu unuqa hadha almunafiq. Oke, kaga ran shi ya ɓaci kenan, tunda har ya ce a bar shi ya sauke kan. Oke, babban laifi ne ke, kuma kowace gwamnati aka mata haka hukuncin kisa ne. Ko a ƙasar ku yanzu kai leaking secret ka gani, DSS su kama ka ko SSS ko suwaye, khalas, za a yanke maka hukuncin kisa. Kowace ƙasa, ko ta Turai ne, ko ta Larabawa ne, ko ta baƙaƙe, ko ta ina ne. To manzan Allah ne yanzu an ce ka duba manzan Allah kuma sai mai afuwa. Amma zai wahala yanzu a wata ƙasa wani ya irin wannan a ce a ƙyale shi, zai wahala. Ce da'ani adribu unuqa hadha almunafiq. Sai annabi ce, la, innahu qad shahida badra, ya halarci Badar. Wa ma yudrika la'alla Allah qad tala ala ahli badrin fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Na gafarta muku, Allah ce na gafarta muku. To don nan kaga tunda shi ya faɗa kawai manufan shi, makasudin shi, sai shikenan yayi gaskiya, kar ku faɗa mai komai sai alkhairi. To kaman abin da ya gudana ne shekarun baya can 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 can, da aka zo aka wani zaɓe, zaɓen tsakanin musulmi ne da kuma wanda ba musulmi ba. To shi wanda ba musulmin bai yi amfani da daloli manya-manya sosai, an ta ba wa manya-manyan ƙasa. To ba abun mamaki ba sai ka ji babban mutum da rawani ƙatoto, amma dalolin sun same shi. To ku kuma talaka ba ku san yanayin siyasa ba, sai ce a ƙona gidan wane, kuma shi ne shugaba. To yanzu ka ce ba ka yi da shi, maybe wannan rawanin naka sai a ce a sauke shi ƙasa. To kuma yanzu ya taho har gurinka ya kawo Ghana must go cike da me? Daloli. Yanzu yaya? Kalas, an gama da kai ke. Ce to Allah ba da nasara, shi kenan. To da yawa za ka samu haka aka ta yi, kuna ta surutu surutu, to su kuma sun bi maslahansu ne kawai. To kaga shi ma sadaka, maybe yana dan fama da wasu yan kalas sadaka, amma dai kar ya ƙara haka, an gama. To kaga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi sallama, shugaban halitta, tare da me? Tare da haƙuri, kaffun anil ghadab. To har a gidan shi ma zaka samu manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya kasance ya san yadda yake tafiyar da mata. Wata rana Anas yana ba da labari, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tura mai da abinci, sahfa fiha ta'am, ɗan plate haka kayan abinci. To Aisha radiyallahu anha da gangan ita kuma sai ta tura da khadiminta, ce ko khadimarta, in kika ga an kawo plate na wacce, to da gangan ki barar da shi. To haka kuwa aka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba in kai ne ka ce wallahi na sake ki, wannan irin cin mutunci. Amma shi kawai sai bar abin a ruwan sanyi. Ta barar ko waye turo ki? Aisha. Okay. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tattara abincin. Thumma ja'ala yajma'u fiha at'am. Sai ce garat ummukum, uwarku ta yi kishi, kishiyar ta kama uwarku. Thumma habasa al-khadima, sai ce to kai mai hidima dan zauna nan, dan zauna. Hatta ata bi sahfatin min indi allati huwa fi baitiha, ita wancan ta kawo abincinta. Okay. To sai ce fa dafa as-sahfati sahiha ila allati kasarat, ila allati kusira sahfatuha. To wancan da aka fasa mata tangaran ɗinta ko plate ɗinta, eh to shikenan, okay, wannan shine na wane, na wacce, to a biya ta, wannan kuma a kai ma wacce, shikenan an gama.
An so a kular da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai kula ba. To kaga innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Matan shi sun sa shi a gaba har yayi ila'i, ce baran shiga gurin ku ba har wata ɗaya, har wata ɗaya cir. To sai zai ɗan ƙaurace can. To ana nan rana ta 10, ta 20, 25, 27, 28, 29, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Ce a ya Rasulallah, ba ka ce wata ɗaya fa, sai ka koma ka ƙara shi kwana ɗaya. Ce a ai wata yana kasancewa 29. Kaga ya ba sarki. To amma da kai ne ko ni ɗan zafin kai, ya ce ok, to na ƙara wani wata ɗayan. Eh, to kawai sai basar. Ai ce ai wata yana kasancewa 29. To lalle lalle mu kama hanyoyin me alhilmu, kuma ba zai ba mu dama ba, dole sai mun siffatu da sifat ibadur Rahman. To anan dan karanto abinda take gaya mana nan, hilmuhu sallallahu alaihi wasallam ala rijal. Yace al-mabhath al-awwal fa innama bu'ithtum muyassarin, al-mabhath ath-thani fa dhahika thumma amara lahu bi ata. Wancan da ya shaƙe manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Khairukum ahsanukum qada'an, wanda zai faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam muna nan magana, ce a bashi, ya Rasulullah, ba irin raƙumin shi, ce ku bashi dai babu komai. Sannan ya zo hilmuhu sallallahu alaihi wasallam alal usa, wanda yake mai laifi amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gafarta mai. Hilmuhu alal nisa, yanda yake haƙuri da mata, yana ce gharat ummukum, musamman tare da Aisha zaka samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuffu anil ghadab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata wallahi Allah ya azurta ni da san Khadija. Ce wannan tsohuwar mata Allah ya canja maka da budurwa? Ce wallahi Allah bai canja mun da wallahi. Kawai shi ma sai ya rantse wallahi. Kaga sai yake tafiyar da ita yanda take, masha Allah. To sai ya kawo mana hilmuhu sallallahu alaihi wasallam ala al-atfal, yanda yaro ƙarami zai zo yayi aika aika a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kame ba zai fushi ba. Ga dan Abu Salama ya ci nan ya ci can ya ci can, a maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam mai bashi rankwashi la ko mutsini. Zaka samu akwai wani malami ana ce malam wani mugu ne, in yi mutsine ka ya kaji a jikinka. Duk lokacin mana yara mun san shi, haka suke faɗan sunan shi ɓaro-ɓaro, amma bai dace ba. Kuma shi ma yana bin su da daddare fa sai ka samu a makarantar da in yi mutsine ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mutsini fa. Ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka. A'a, ce kai ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai yaro, kul bi yaminik, sammillaha da farko, wa kul bi yaminik wa kul mimma yalika. To ga wasu hadisai kaman biyu uku ana nuna min lokaci yayi dangane da me haɗiye fushi. A Sunan Ibn Majah, hadisin Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min jur'atin, babu wani abin da zaka haɗiye, a'zamu ajran inda Allah, wanda yafi girman lada a gurin Allah, min jur'ati ghaizin, fiye da ka haɗiye fushi. Kazamaha abdun ibtigha'a wajhillah. Kaji babu wani abin da zaka haɗiye fiye da ka haɗiye fushi. To ya kamata mu fara ke ce oke, haɗiye fushi ashe babban al'amari ne. In ka haɗiye bi iznillahi ta'ala za ka samu babba babban falala gurin Allah mai girma ɗaukaka. In ka haɗiye fushi, man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala an yunaffizahu ko an yunfizahu. In ka haɗiye fushi kana da dama ka zartar, to gobe kiyama Allah zai kira ka akan talikai gaba ɗaya. Allah ce zaɓi hurun in wanda kake so, daga nan sai aljanna ke. Da wani a cikin hadisin Abu Darda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab wa lakal janna. To karatun yana da sauƙi amma aikin ne fa da wuya. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu wajen ayyuka, aikata abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da kuma abubuwan da yake umartar mu. In muka za mu tashi hadisi na 18 insha Allah. Inna Allah ta'ala ya gharu wa ghairatullahi an ya'ti al-mar'u ma harrama Allahu alai. To muna da buƙatar mu san me da me Allah ya haramta mana.
Maybe ko da za mu samu ɗan 50 haka, masha Allah. Kuma abubuwan da muke yi kusa kusa, common common. Bainana wa baina ma'asi wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Daga ƙarshe akwai ta'aziyya ga shi kimaraman da aka mai rasuwa. Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mai, Allah mai girma ɗaukaka ya kai haske kabarin shi, da sauran mamatanmu da suka rasu. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.